Wannan halin, kar ka yi wasa da ita, ka riƙe ta gangam, kar ka yi wasa da ita. Na farko shi ne idan ta yi laifi tana ba da haƙuri. Idan ta yi laifi, ka yi haƙuri, na san ranka ya ɓaci, ba zan sake ba. Ta kwantar maka da hankali, kuma ta yi laifi, ta yarda da laifinta, kuma ta ba da haƙuri. Kar ka yi wasa da ita, ka riƙe ta gangam. Wannan na farko kenan. Na biyu, idan kana ta bambami, kana ta ihu, kana ta surutu, you understand, saboda kana mata faɗa ta yi shiru, tana ƙoƙari ta kwantar maka hankali. You understand, ta zama very calm, ta yi shiru, ba ta maida maka martani ba, ba ta yi musu da kai ba, ba ta yi musu da ta yi shiru tana sauraron ka saboda kana mata faɗa. Kar ka yi wasa da ita, ka riƙe ta gangam. Na uku shi ne yarinyar da take kiranka, ita take kiranka first, ita take investing, ita take kiranka, ita take fara kiranka, ita take fara tura maka saƙo. In fact, komai ita take yi, tana ƙoƙari wannan relationship ɗin, ta yi maintaining relationship ɗin saboda ba ta so ta rasa ka. Ita take kira, ta kira ka yau, ta kira ka anjima, ta kira ka. Tana kiranka ba don komai ba saboda tana son ka, tana ƙaunar ka, tana son relationship ɗin ya ci gaba. Ita take fara saƙo, take fara maka saƙo a WhatsApp. Kar ka yi wasa da wannan yarinya, ka riƙe ta gangam. Na uku shi ne mace da take iya blocking ɗin waƴansu maza saboda kai. In dai mace tana iya blocking waƴansu maza saboda kai, saboda ba ta so a ce ta yaudare ka, ba ta so a ce tana cheating, tana yaudara, za ta blocking ɗinsu saboda kai. Kar ka yi wasa da ita. Na biyar shi ne macen da ba ta karɓan numban maza. Mafi yawancin mata da kake ganin su, wallahi a rana suna karɓan numban maza a social media biyu zuwa uku. A sati tana da 14. Ba don komai ba, kawai za su ringa tambayan su, ita kawai wannan za ta ringa amfani da shi data, kati, tana kiran saurayinta saboda ya zama source of datan ta. Duk lokacin da take cikin matsala za ta tuntuɓe shi, shi kuma wawa zai tura, kamar yana aiki a kamfanin MTN. Shi aikinsa data, kati, data, kati. Wani lokaci za a ba shi dama a yi hira da shi, a mishi daɗi, bari zan kira ka, ba za ta kira ka ba. Sai tana buƙatan wannan abun za ta kira shi. Shi ya sa ta ajiye nambanta a wayan shi, shi ne saurayin data ne ko kuma kati ko kuma wani buƙatan kuɗi haka ko wani abu, amma ba auren shi za a yi ba. Irin wannan macen da ba ta karɓan namban maza, ka riƙe ta gangam, kar ka yi wasa da ita. Duk inda yake, kar ka yi wasa da ita. Na shida shi ne macen da take girmama ka. Na sha gaya muku cewa ita mace tana girmama ka, tana son ka. Idan ba ta girmama ka, ba ta son ka, ko kuma ta daina son ka, ko kuma ta rage son ka. Da zarar ka ga mace ta daina girmama ka, to ta fara son wani ne, to ta fara cire soyayyanka a zuciyanta, to za ta daina girmama ka ko kuma za ta rage girmama ka. To alaman ta fara girmama shi kenan. You understand? Da zarar ka ga mace ta fara girmama shi, to lallai tana son ka. Na bakwai, za ta iya sacrifice ɗin komai a kanka. Duk mace za ta iya sacrifice komai a kanka saboda ita. Misali, matan Abubakar Rabe, Major General Rabe da aka kashe nan. Kafin a kashe shi, labarin da na karanta shi ne bandit sun ce za ta iya tafiya ta bar shi, ta ce gara a kashe su tare don ba za ta iya tafiya ta bar mijinta ba. Wannan shi ne ake nufi da sacrifice. Ta ce a cinyanta ya mutu, a cinyanta ya rasu saboda ta ce ƙafan shi yana kumbura, ta gaya wa bandit, bandit suka ce mishi me, suka ce harbin maciji ne, suka ringa shafa ganye amma bai samu sauƙi ba har ya mutu. Ta ce da ta tafi gara a kashe su tare. Ta ce ba ta iya tafiya ta bar shi ba. To wannan shi ne ake nufi sacrifice. Kana da mace da za ta maka sacrifice, kar ka yi wasa da ita. Ina da littafin dokokin soyayya, yanda za ka tsokani mace, yanda za ka ba ta dariya, yanda za ka fahimci rayuwa, yanda za ka fahimci mace, yanda za ka gyara kurakuranka a soyayya, yanda za ka samu kwarjini, yanda za ka soyayyan tazara, soyayya har aure, yanda za ka soyayyanka daga aboki ya koma soyayya, sirrin mallakar mace, yanda za ka tare mace a hanya, ka karɓi nambanta, ka yi hira da ita, ina da shi. Ɗauki namba na a sama ka min magana a WhatsApp.